Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To, har yanzu dai muna nan a cikin littafin Zafin Hawaye Na, wanda Balkisu H. Muhammad, matar Awalu by Force Zage, ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji washe gari ma Bombi wayar yayansa da Nasma ce ta farkar da shi. Shin wannan wace irin cingance yayansa ya haɗu da ita? Tun kafin ya ganta, tun kafin ya san wace ce ita, ya ji tsanata a zuciyar shi, shi ya saka ma bai nemi sanin komai a game da ita ba, balle ya so jin sunanta. Ya dube shi, "Za ku gaisa da madan ne?" Ya danne wani raɗaɗi da ya taso masa, "Yaya, ban karya ba, ka ƙyale ni da batunta please." Muka je jinjina kai, ko kaɗan bai taɓa jin haushi ba, hasali ma dariya yake bashi domin ya imanin kishi yake taya marigayya. To, bayan sun gama wayar ya fuskance shi, "Na sani rashin sanin wace ce ita ne ya sanya ka botsarewa, amma da sannu wata ran za ka ƙaunace ta fiye da Aisha lokacin da ka ɗora idanu a kanta." To, nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. To, bayan kwanaki 2 Muhsin ya ce, "Na shirya walimar dawowarka da murnar samun lafiyarka. Ka tura ma abokanka saƙon gayyata. Likita ya gaya min nan da sati 2 za ka gama shan magani. To, da zarar ka gama, washe gari za ka taho. A wannan ranar za ka tarar da komai a shirye. E, za mu tare ka da yayarka domin ita ce za ta zamo babbar baƙuwa a gurin. Ni zan wuce, ina yi maka fatan alheri. Kuma ka ji bayanin da na yi maka a kan Daddy dai ko?" Ya jinjina kai. To, a nan gida Najeriya, kayan da ya kwaso ma Nasma na tsaraba har sai da Abubakar babanta ya yi mishi magana saboda yawansu, ya bata kuma kuɗaɗe masu yawa tare da wata kyauta wadda ya ce ta bai makaninsa yayin walima. A kwanakin kullum sai ya zo gidansu, gaba ɗaya hirar tasu ta Bombi ce, takan yi mamakin irin son da yake makanin nasa. To, babu laifi ta soma sakin jiki da shi, har takan dinga dariya ko maida mishi martani mai daɗi yayin da ya magana ko ya yi mata tambaya. Ana yi gobe Bombi zai dawo, ko na ce ana yi gobe walima, wanda aka hayi wani haɗaɗɗen guri don gudanar da walimar. Bilkisu wuni ta yi tana hidima da gyara ‘yarta. Da kanta ta kai ta aka yi mata duk wani abu na kwalliya, alawa, dilka, ƙunshi, gyaran gashi da sauransu. Gaba ɗaya ta dawo tamkar wata Balarabiya. Ta gaji da kyau, gashin nan ya zubo bayan ta cikin wani salon gyaran shi. Abin ai sai wanda ya gani, ga wani ƙamshi da ke tashi a duk inda ta gilma. Ita kan duk wannan abun da ke faruwa ba za ta iya tantance yanayin da take ciki ba. Tana dai jin ta kamar wata mara lafiya. Tana jin tsoron halartar liyafar a can ƙarƙashin zuciyarta. Sai dai ta yi ƙoƙarin mu'amala da ƙannanta da iyayen nata gurin nuna musu ɗokinta. Washe gari ƙarfe 4 Muhsin ya yi fakin a harabar gidan. Tuni dama ta gama shiryawa cikin kayan da ya kawo mata tsaraba su, ta saka wasu haɗaɗɗun kaya waɗanda aka yi wa wani irin surfani haɗe da wasu duwatsu masu tsananin ɗaukar ido. Tuni Isra ta kawo rahoton isowar shi. Bilkisu ta dinga kwarara mata dakuwa. Isra ta fara mata jagaba da wasu manyan ledoji guda biyu. Sai ta koma ciki, Nazma ta yi waje. Ƙamshinta ne ya fara riskashi, sannan takun ƙarar takalmanta suka biyo baya. Yi saurin fitowa daga cikin motar yana kallonta, ya tabbatar shi ne mafi sa'a a cikin maza, ko arzikinta aka yi mishi an gama mishi komai. Yana jin wani irin sonta, anya zai iya sarrafa kanshi kuwa? Ya gagara tsayuwa sai ga ta ta iso, bai san sa'ad da ya nufe ta ba. "Ran gimbiya ya daɗe," ya faɗa a can ƙarƙashin maƙoshinsa. Ƙoƙarin zubewa take yi don kwasar gaisuwa.
No, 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 kada ki fara, na hutashe ki, wannan girmamawa ni ta yi mun yawa, za ta iya hana ki bani abubuwa da yawa. Cikin siririyar zazzaƙan muryarta ta ɗan lumshe ido ta buɗe su lokaci guda ta yi ƙasa da su. Ba ta yi yawa ba, gaba ɗaya kai ne a sama na, kai ne ke ɗawainiya da ni da babana. Ko da ban san ka ba, dole na girmama ka saboda hidimtawarka gare mu. Ya ɗora yatsa a labbansa, ya isa, wuce mu je ko? Shi ya buɗe mata motar ta shiga. Cikin motar Zoleti yake faman yi, ita kan sai yake take mishi yadda ta ji gabanta na tsananta faɗuwa, abun ya wuce misali, tana tunanin abin da ke shirin faruwa da ita. Shin anya ba hatsari za su yi ba? Bata fidda rai ga samun hatsari ba sai da suka isa harabar gurin wanda aka yi matuƙar ƙayata shi, ga jama'a an cika komai cikin tsari. Isowarsu gurin ya ruɗe, tuni aka kankame motar ya shiga yi mata raɗa. Nasma, anya zan barki ki fito a gane min ke? Kin yi matuƙar kyau, ina tunanin anya ba zan je na ɗauko kaka a ɗaura mana aure ba? Ta yi murmushi, ha ba dai. Ya buɗe motar suka dinga gaisawa da jama'a, daga bisani ya buɗe mata. Babu abin da ya fi bata mamaki irin fararen fatar da suka fi yawa a gurin. Tana ɗago ido suka haɗa ido da Manni, abokin Bombi. Ta hangi alamar mamaki kwance a fuskar shi, da yi saurin dukar da kai. Dukkaninsu sun shiga tunani. Shin me ya haɗa Muhsin da ita? Manni ke faɗa a ransa. Ita ma tunani take, me ya kawo shi gurin? Gaisuwar ban girma aka dinga kawo mata. Mai bayani a laspika ya shiga faɗar matsayinta gurin Muhsin, inda gaba ɗaya kallo ya dawo kanta. Kan Manni gaba ɗaya ya ɗau zafi. Wannan tafi ƙarfinka, dama na gaya maka. Ya tuna karansu da Bombi. Ya sauke ajiyar zuciya. To ta yaya haka ta faru? Masu hotuna da masu bidiyo kowa ya ca, har da 'yan jaridu, kowa so yake yi Nasma ta ce wani abu. Musu ne ya sanya suka ƙyale ta inda ya kai ta mazauninsu. Yanzu kan Bombi ne kurun ake jira wanda aka je taro shi daga filin jirgi. Mintuna kalilan da isassu, waɗansu mahaukatan motoci suka yi jerin gwano a harabar gurin. Nan aka karkata kansu. Musin ya miƙe ya riƙo hannunta. Jikinta da ya dinga rawa. Ya lura da hakan, ya kwantar da hankalinki mana. Ya dinga janta sannu a hankali yana kuma gaya mata wasu kalamai. Ita kaɗai ta san me yake cewa, amma ga dukkan alamu roƙonta yake yi. Za ka gane hakan ne ta yadda ta daina ƙoƙarin ƙwace hannunta daga cikin nashi. Kabir abokinsa abin yi matuƙar burge shi, hakan ta sanya ya nufe su yana yi musu yayyafin kuɗi suna masu ci gaba da tafiya. A haraba gurin suka haɗe da Bombi, wanda ke sanye cikin ƙananun kaya waɗanda suka ƙara fito da kyawunsa. Shi da Muhsin tamkar an tsaga kara. Sai ya faɗa jikin Muhsin suka rungume juna. Kusan minti 1 suna haka sannan suka rabu da juna. Kan Nasma a ƙasa saboda kallon da jama'a suka addabe ta da shi. To wannan ita ce yayarka wacce za ta maye gurbin Aisha. Kafin ya dube ta sai wani bature ya ɗoma Muhsin hankali suna gaisawa. Ya ɗaga idanun shi ya zube su a kanta. Cikin rashin sa'a ita ma ta ɗago don ganin wannan ƙanin da Muhsin ke matuƙar ji da shi. Idanunsu suka gamu, zuciyoyinsu suka yi wani irin bugawa. Bombi kam saura ƙiris ya faɗi a gurin. Duk wasu jijiyoyi da ke sadar da jini a jikin shi sun daina aiki. Nasma zai ta yi numfashinta na neman ɗaukewa, ta ji ƙirjinta kamar ana hura mata balon a ciki, hakan na nuna mata lalle ciwon ta dabe ke da tashi. Gumi ya rufe ta, ga kuma jikinta na rawa. To Muhsin sun gama gaisawa da baturen ya jiyo cikin kiran sunanta, sai dai zance ya sha bamban. Ya riƙo hannunta cikin tashin hankali. Subhanallah, Zaid, kawo mana ruwa.
Ya maida ta gefe inda babu mutane, ya zaunar da ita akan kujera. A daidai lokacin Bambi ya ƙaraso, ruwan ma bai kawo ba, ya tarar Muhsin na lallashinta, idanunta a rufe da alama neman fita take a hayyacinta. Yau ranar farin ciki ce a gare mu, nan fa dukkan mutanen da kika gani sun taru ne don su taya mu farin ciki. Yau rana ce mai muhimmanci a gare mu, duk wanda kika gani a nan masoyinmu ne. Na da alama ta yi nisa. Lum ta zube a jikin shi. Daga Bambi hashi sun haukace a gurin, jama'a kowa ya ca. Kabir ne ya ɗauko mota har gurin. Muhsin ya kinkime ta kamar jaririya. Bambi ya rufa musu baya suka shiga mota. Tana rungume a jikinsa yana faman kiranta da jijjiga ta. Bambi na jin zuciyar shi tamkar ana ɗiga mishi dalma. Tun kafin su ƙarasa asibiti ya shaida wa likita zuwansu. To sun tura likitoci tsaye da irin gadon nan na ɗaukan marasa lafiya, suka saka ta a kai suka tura ta. Bombi ya rufa a kan gadon cikin matsanancin tashin hankali. Sai da Muhsin ya janye shi, shi da ya kamata ya lallashi Muhsin sai shi ne ya dinga lallashinsa. To sun kasa zama, kai komo suke faman yi. Bombi kukan zuci yake wanda ya fi na fili ciyo. Ya zo da niyyar ko da zai rasa ransa sai Nazma ta dawo gare shi. Ya zo da niyyar ya miƙa kansa ga mutanen babban gida ko da za su dinga yankan naman jikinsa. Ya dawo da niyyar ya gyara kurakuransa. Ya dawo ya nuna wa duniya cewar soyayyar Nasma ta sauya mishi rayuwa. Ya rintsa ido saboda wani ciwo da ya dinga ji a ƙirjin shi. Komai nawa ya ƙare, ba zan ƙara samun komai a rayuwata ba. Ya faɗa a fili, ya durƙusa, idanun shi sun yi jawur. Sai Muhsin ya dafo shi, tashin hankalinka ya yawa, yanzu fa likita ya sanar da ni ta farfaɗo, ga ma abbanta nan da mamanta har sun iso. Ras gaban shi ya buga, kada ya harbo jirgin shi. Ya miƙe, yaya ina tsoro da fargaba kada ka rasa ta, ina kuka ne kada ta mutu ta barka kamar Aisha. Yayi murmushi, a ba za ta mutu ba, ba yanzu ba, Allah baya ɗora wa mutum abin da ba zai iya ba. Na san Nazma za ta mutu, amma ina ji a jikina ba yanzu ba ne, sai mun zamo ɗaya, shi yasa ka ga mata farfaɗo, ga ta nan tamkar ba ita ce ɗazun ba, taho mu je ka ganta. Ya janyo hannun shi, ya kafe a gurin yana tsoro, ya san ganin shi ne ya haddasa mata shiga wannan hali, in ya koma kuma za a kwata. Ya haka? Muhsin ya tambaya. A ka ƙyale ta ta huta. Ba zai yiwu ba, ba zan baka da tunani ba, taho mu je don ka tabbatar. Ya janyo shi da ƙarfi. Bilkisu da Abubakar suna ganin su suka yi saurin barin gurin. To, Nazma zaune da filo jingina a bayanta ta lumshe ido. A hankali Muhsin ya kira sunanta. Ta buɗe idanunta a kan shi, ƙirjinta ta ji kamar zai tarwatse lokacin da ta gano Bombi wanda ya kasa kallonta. Sannu. Da kaɗa kai. Ya ce, me ya damuwarki, me ya sanadin tashin ciwonki? Sai ta dubi Bombi a kaikace ta ɗan rantsa ido ta buɗe. Farin cikinka shine mun yawa, kana da masoya. Me yasa daɗi ba zai sanya ni ciwo ba? Sai dariya, bai taɓa jin kalma mai daɗi a bakinta irin yau ba. Ki daina tuna wannan, kada ki sake, please. A Zaid, ga mutuniyar, kin gigita mun ƙanifa. Ras gabanta ya dinga harbawa. Ta kafe shi da ido tana fargabar jin abin da zai sake fitowa daga bakin shi. Ya ci gaba da faɗin, yana tsoro kada na rasa ki ko? Ta sauƙi ajiyar zuciya wanda ya janyo hankalin Bombi kanta. Yadda Muhsin ya dinga yi mata ya sa shi barin ɗakin ba tare da sun lura ba. Da yamma aka sallame ta. To, sashen Hajara, Alhaji Awwal ne da Bombi tare da Muhsin hira suke cikin so da kulawa. Hajara daɗi ya cika ta, tana jin su Muhsin tamkar ita ta tsuguna ta haife su. Ga Muhsina da ta kutsa kai tana girmama ta, Dole haka ya sa Alhaji ya zub da makaman shi da ya ɗauka game da ita. Ba ta bari Hajara ta yi aiki, shara, wanke-wanke duk ita ke yi mata. Sam Hajara ba ta amince masu aiki su raɓe ta ba, saɓanin Momi Amina, wadda ta ɓangaren ta har daina kula Muhsina ta yi, wai a lalle sai ta daina shiga gurin Hajara, ita kuma firtaki. Hakan yasa ta shiga la'antar ta da tsinuwa. Hakan bai tsorata Muhsinan ba, musamman da ta gane Hajara mutuniyar kirki ce ga son jama'a da kula da addini. Da ina son na ce zan roƙi alfarma a kawo mun Nasma, sai gashi na samu labari mara daɗi. To ya jikin nata? Jajara. A da sauƙi Ummi, ai yanzu ma bata ɓaci ba, zan je na sanarwa da mahaifinta, in ya bani ita sai na kawo ta. Ta yaya za a iya kasa amincewa alhali dab take da zama matarka? Muhsina ta ce. Yi murmushi, ai wannan matar tawa ta bambanta da sauran mata, ko da mahaifinta ya bari ita kan hukuma ce sai lallashi, yarinya ce, tilas sai ina bi da ita yadda tunaninta yake. Bambi da ke zaune ba zai iya jure jin waɗannan kalaman ba, don haka da sauri ya miƙe. Hajara ta dube shi, ya haka, ana ƙoƙarin kawo abinci za ka miƙe? Bana jin zan iya ci, kaina ne ke min ciwo. Yana tafiya yake magana. To a can gidan su Bombi, Manni, Manda Ƙwaya, Hadi da sauran abokai an cika, sai dai me babu Bombi ba alamashi. Muhsin ya shiga gwada layukan shi, sai dai duk a rufe suke. Manni ya gama shan jinin jikinsa. Alhaji Awal da Hajara hankalinsu ya gaza kwanciya tun da Bambi ya iso ba su ɗora shi a idanunsu ba, don haka sun damu ƙwarai. Muhsin ne ya dinga kwantar musu da hankali. To a can cikin gidansu ya nisanta kansa ga inda jama'a suke, kuka yake yi amma na zuci, yana faman tufka da warwara, idanun shi sun yi jajir, lokaci ɗaya ya dafi kai ya kwala ihu, sai dai babu ko da ɗigon hawaye. Ɗan uwansa wanda yake matuƙar so shine ke son shiga gonarsa, yanzu ya zai ba zai iya ba, ba zai iya jurewa ba. Nasma ce rayuwarsa, ya rasa farin cikinsa. Ya ɗauki hannayensa daga riƙon da ya makansa cikin cizon leɓe. Daman Nasma ce wadda ya yake ikirarin ita ce? Ya rasa ita ce? Ya rasa me yasa za ta yi mishi haka? Shin ta san waye Muhsin a gare shi? Ya yi kwafa, yi lalle ta tafka babban kuskure. Kamar daga sama ya ji an dafo shi. Da sauri ya ɗaga kai, ido biyu suka yi da Iceman. Wa ya ga maka inda nake? Ya yi murmushi, na ji a jikina, na san duk inda kake ba ka wuce nan ba. Ya nemi guri ya zauna a gefensa. Na ga tashin hankalin da ban taɓa gani ba a cikin idanunka. Na sani, Nasma ce, kada ka musa mun, don yau ba ranar zurfin ciki ba ce a gare ka, rana ce da ya kamata ka nemi shawarar wani irina, haka ne? Ya jinjina kai, ba haka ba ne, kawai ina buƙatar samun natsuwa. Ƙarya kake yi, ko da baka gaya mun ba, to zan baka shawara. Ka ɓoye abin da ke ranka, ka sa a ranka baka taɓa mu'amala da yarinyar nan ba. Na fahimci yaya Muhsin na matuƙar sonta.
Shirin.